Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Kuna tare da ni mai gabatarwa Khadijat Autar Soyayya. Don ba ku shagala ba, muna cikin littafin nan mai suna Ƙannen Mijina, wallafar Nasiba Ai Uba. Muna nan a inda aka kai lefen Sadiq a kuma yanda ake fafutukar shirin bikinsu. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya. Tun da aka kai lefen Sadiq ya kasa zaune ya kasa tsaye, farin ciki ya mamaye zuciyarsa, yanzu haka ma tunanin gimbiyar tashi yake. A ƙarshe ya yanke shawarar kiranta. Bugu biyu ta ɗauka a cikin salon muryarta mai kashe masa jiki ta ce, "Assalamu alaika." Cikin wata kasalalliyar murya ya kishingiɗa a jikin kujerar ofis ɗin nashi ya amsa mata da, "Wa alaiki salam amaryar Sadiq, ya kike? Ya su Umma da kowa?" Ta ce, "Lafiya lau, su ƙalau, ya aiki?" Ya ce, "Alhamdulillahi, ya ake ciki? Hope kin ga kayan nan, kuma ina fatan komai ya yi miki. Idan akwai abin da bai miki ba ki sanar da ni, kin ji babyn Sadiq?" Ta yi murmushi haɗe da rufe fuskarta da tafikan hannunta kamar yana ganinta, cike da kunya ta ce, "Komi ya yi min, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya maida abin da aka ɓatar." Ya ce, "Amin baby na, Allah ya nuna mana lokacin da za a kawo min ke ɗaki na." Ta ce, "Hmm." Ya ce, "Kin ga malama, ni fa bana son hmm innan, ki ce amin kawai, kina so kina kaiwa kasuwa, kin ga ɗan saurayi kin rikice." Ya ƙarashe zancen nasa yana fashewa da dariya don ya san halin kayar tasa, ba za ta tanka masa ba. Ta yi murmushi ta ce, "To malam, na daina cewa hmm, eh, tunda baka so." Ya ce, "Yauwa my dear." Ya ce, "Me zan samu ne?" Yana mai shafa cikinsa. Ta ce, "Na me fa?" Ya ce, "Na ci mana, yunwa nake ji, na gaji jiya duk ban huta ba wallahi." Ta ce, "To ai dole ka gaji, ka tashi ofis, daga ofis kuma yan nan haka ka je gida ka ci abincin momi, ka ji uncle Anima na ɗana ta kuma ka tafi gun uncle ɗin su Nabil." Ya ce, "To Aunty S." Ya ce, "To bye, love you." Ta ce, "Okay, bye." Ya ce, "Ki amsa min mana." Ta rufe fuskarta ta ce, "Love you too." Sadiq ya miƙe ya tattara files ɗin gaban shi ya kulle ofis ɗin. Ya fito yana ƙwalawa sakatare ɗin shi kira, ya ce mishi in ya tashi duk wanda ya zo ya ce masa baya nan. Ya shiga ofis ɗin Abdullahi ya ce, "A ci da man ya meye labari ne?" Ya ce, "Normal mutumi na, wai kana nufin har ka tashi?" Ya ce, "Wallahi yunwa nake ji, kuma ka san in ba girkin sweet mother na ci ba bana ganewa." Ya faɗa yana ficewa. A cida ya ɗaga murya ya ce, "Kuma nan da few days zaka fara cin na gimbiya Safiya." Sadiq ya ce, "Ɗan iska kawai." Ya wuce parking space ya buɗe motar shi fara ƙirar Ferrari. Kai tsaye gida ya wuce, bai samu kowa a falo ba, ya ƙwala wasa kira ta amsa. Ya ce, "Haɗa min abinci, yunwa nake ji." Bayan ta kawo mishi abincin ya ce, "Ina momi?" Ta ce, "Sun fita da su Jalila." Faruk ne ya shigo falon ya ce, "A bros, ka shigo kenan." Ya ce, "Wallahi ciki na ne ya kira Ciroma na dawo kawai." Zama ya kusa da shi ya ɗauki cokalin ya fara cin abincin. Gaban shi suna ɗan taɓa hira, can bros ya nisa ya ce, "Bros, me kake ganin za mu shirya ne na bikin nan? Saboda ina so mu yi gagarumin biki da ba a taɓa yi ba." Sadiq ya numfasa ya ce, "Faruk, ai duk wani shiri yana wurinku, ni dai ɗan tayi ne." Sallamar su momi ce ta katse musu hirar, suka amsa suna mata sannu da shigowa. ‘Yan matan ne suka ƙaraso hannunsu riƙe da ledoji manya, gaba ɗayansu suka zube a kan kujera suna wash wash. Sadiq ya dube su ya ce, "Ragwaye kawai kamar kun ɗauko dala." Afifa ce ta yi magana cike da shagwaɓa ta ce, "Wallahi yaya mun gaji." Ya ce, "To sannunku ‘yan matan momi." Suka amsa da yawwa. Faruk ne ya ja wani dogon tsaki ya ce, "Rufe mana baki malama ko na make ki." Suka yi masa shiru saboda sanin halinsa. Momi ce ta kira Sa'a ta zo ta ce, "Ki kwashe kayan nan ki kai su sama." Ta ce, "Momi, sannu da shigowa. Ya hanya?" Ta ce, "Lafiya lau." Ta kwashi kayan ta yi sama. Sadiq ya ce, "Momi na, kin gaji, na ji kin yi shiru." Ta ce, "Wallahi ko to ya za mu yi? Abu yana ta matsowa, ai ban ga ta zama ba tunda ina shirin aurar da kai." Murmushi ya yi kawai ya sunkuyar da kai. Momi ce ta numfasa ta ce, "Amma fa duk da haka kar ka manta da sharaɗi na." Gabansa ne ya yanke ya faɗi, cikin zuciyarsa ya ce, "Dama momi bata bar wannan maganar ba, wannan fa shine ga ƙoshi ga kwanan yunwa."
Biki ya rage saura sati ɗaya, shirye-shirye sun yi nisa. Safiya ce zaune kusa da umminsu ta mata nasiha da shawarwari yadda za ta zauna da mijinta lafiya. Ƙannen mijinta kuka ta sawa ummin tata, musamman da ta tuna da ƙannen mijin nata. Ummi ta yi mata nasiha mai ratsa zuciya, "Safiya, ki yi haƙuri, rayuwar aure kin ji shi, aure da kike gani ba komai cikinsa face haƙuri." Haka dai ta yi wa ɗiyar tata. A ɓangaren angwaye kuwa shirye-shirye ya nisa, sun tsara za su gudanar da kamu da dinner sai walimar ɗaurin aure. Ita dai Safiya bata da ta cewa, duk yadda Sadiq ya faɗa mata binsa take da to, domin jikinta ya gama yin sanyi. A ɓangaren su Safiya kuwa yayanta ya yi rawar gani don ya yi mata kayan ɗaki na alfarma. Baffa ma ya yi mata nasa. Gaskiya iyayen Safiya sun yi mata kaya na fitar kunya. Yau ne aka fara rabon IV card, amma yayar Rukayya ta hana Safiya zuwa saboda ta kai ta wurin Hajiya Anti gyaran jiki. A gidan su Sadiq ma shiri ake ba na wasa ba. Daddy yadda ya gyara gidan ya canja kowa, Momi kayan ɗaki daidai da ma'aikatan gidan sun san za a yi bikin ɗan gata, domin Daddy sai da ya yi musu kayan biki su ma. Sadiq ne ya je gidan yayarsa Hannatu don ci gaba da shirye-shirye, wasu kaya ta ɗauko masu tsananin kyau da tsada. "Ango, ga waɗannan kayan ka kai wa Safiya ta sa ranar dinner, kai ma ka saka ga naka." "An gama yayata, da girman kujerarki." Dariya ya bata. "Yaushe za su zo Kafi?" Ta ce jibi ne. "To ba damuwa, zan yi ƙoƙari in zo da wuri don a tare su." "To yaya." Sallama ya mata ya tafi gidansu Safiya. Tunda ya hango ta ya ji wani irin so da ƙaunarta a cikin zuciyarsa. Sallama ta masa bai iya amsawa ba, ya ja hannunta suka koma cikin mota. "Baby, kin ganki kuwa? Kina jin ƙamshin da yake tashi a jikinki kuwa?" Shiru ta masa saboda ta tsorata da yanayin Sadiq yau. Ta fuskanci fitina yake ji. "AB, please ka bari, bana so." Kwaikwayar ta yayi da salon muryarta. "Ni ina so baby, ki bar ni in shaki ƙamshinki, tattausar jikinki." Rungumo ta ya jikinsa a take ya sauke wata nauyar ajiyar zuciya. Ita ko Safiya jikinta ne ya hau rawa, a hankali ta zame jikinta. "Baby, guduna kike ko? Ba damuwa ai saura ƙiris." Tafin hannunta ta sa ta rufe fuskarta. "Ka kiyayen, ga kayan dinner, in ji yaya." "Na gode Uncle A, a yi min godiya." "Sannu, ni zan miki godiyar ma, bari in kira ta dai ki yi mata da bakinki." "A'a, ba zan iya ba." "Ai ko sai kin yi, don Allah ka bari, wallahi kunya nake ji." "Shikenan zan bari, amma sai kin min alƙawarin abu ɗaya." "Na yarda." Tun kafin ki ji abin har kin yarda, lalle matar Sadiq ba ta da wayo. Kanta ankara ya manna bakinsa a nata yana ta tsotsar kamar alawa. Kuka ta sa masa, da ƙyar ya cika ta da idonsa ya kada ya yi ja murfin motar ta kama za ta fita, ya saurin riƙo hannunta ya kafe ta idanunsa ya shafa lafiyayyar sumar kansa. "Sweet baby, ki yi haƙuri, ba zan kuma ba." Kunnuwansa ya kama. Murmushi ta bata ce komai ba. "Oya, share hawayenki, amarya ba ta kuka, ko kina so Ummi ta ga kin yi kuka?" Kai ta girgiza masa ta share fuskarta ta yi masa sallama ta shiga gida. Ya daɗe bai tafi ba, yana mai da numfashi, daga baya ya ja motarsa ya tafi. Tun daga wannan rana Safiya ta ƙi yarda su haɗu da Sadiq. Faruk ya turo ya kai su ƙunshi da salon. "Antina, barka da fitowa, ya shirye-shirye?" "Yau sannu Faruk. An gode ma Allah, ya Momi?" Tana gaida surukarta. Murmushi ta ya ja su suka tafi. Tunda suka tafi yake tsokanar Najiba. Gidan su Safiya ya fara cika da 'yan biki, musamman 'yan uwan Baffa da suke a Katsina. Su Yaya Rukayya ne suka tafi Kafi ita da 'yan uwan umminsu, sun yaba da gidan Safiya sosai, ƙaton gida mai ɗauke da part biyu. Suna cikin jeren ne su Afifa suka shigo suna yatsuna fuska, ƙanwar Ummi ce ta kalle su. "Ku kuma fa 'ya'yan albarka." Farhana ta ɓata amsa, ƙannen mijinta. Turƙa shi, mu je zuwa. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kada ku manta kuna tare da Autar Suya YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, inda muke kawo muku littafin nan mai suna Ƙannen Mijina. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa da ci gaba da jin wannan shiri, don jin kuma da wacce ƙannen mijin suka zo wurin danki. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Muna godiya sosai, kada ku manta ku bibiyi shirye-shiryenmu waɗanda muka kawo muku daban-daban a cikin Autar Suya YouTube channel. Muna godiya.